Kuma ba zancen PDP ko ADC ba, zancen su ake yi su. Kuma ina mai tabbatar maka wannan Jarman Gagi Community Development Network ta yi matsaya na cewa duk inda Sanata Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Daular Usmaniya ya yi matsaya ya tafi, don Allah yadda muna tare da shi, da ya waiwaya yana ganin mu bayan shi insha Allah.
A nawa tunani fa. To saboda haka ni ina mai tabbata maka ƙungiyar nan wallahi taimakon matasa ta kai bakin gwargwado, maza da mata.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa da ke zo muku daga tashar Amhar TV Najeriya. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV Najeriya a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. A wannan makon mun samu tattaunawa tare da Honorable Umar Faruk Yabo Jarman Gagi, jagoran ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network da ke jihar Sokoto, wanda ya muna bayani akan sha'anin ƙungiyar da kuma irin ayyukan da ƙungiyar ke yi.
A gaskiya makasudin kafa wannan ƙungiya ya samo asali ne daga tallafawa al'umma. Muna duba irin halin da al'umma take ciki, musamman matasa. Sai mu duba mu ga ta inda ya kamata mu shigo mu taimaka ma rayukansu. Daga haka abin ya fara. Sannu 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 sai abin ya dawo muna yin training, muna yin sensitization, wayar da kai na al'umma kan abin da ya shafi shugabanci, siyasa, zamantakewa na rayuwa, dogaro da kai da sauransu. To gaskiya ka ji abubuwan da wannan ƙungiya ta fi mai da ƙarfi a kansu.
Wasu na zargin cewar wannan abin da kuke yi akwai alamun siyasa a wannan ƙungiyar, ya gaskiyar batun yake?
Eh, gaskiya ne. Ai duk abin da kake yi na rayuwa yau akwai siyasa a ciki in one way or the other. Sai dai ya danganci yadda kuma ka siyasantar da abin. Taimaka ma al'umma da ci gabansu daban, siyasa daban. To amma kuma gaskiya ba ƙarya ba ne. Akwai al'amura na siyasa tattare da wannan ƙungiya tamu, seriously ba ƙarya ba ne.
Na'am, to duk da wannan al'amuran shin siyasa a ɓangaren taimakon da kuka bayyana wannan ƙungiyar na yi, shin akwai wata jam'iyya da kuka ƙayyade ko kuma ku waɗanne jam'iyyu kuna taimaka ma?
To an ka ce al'umma, kaga ta ƙunshi kowa da kowa. In ka ce za ka yi taimako na tallafa ma al'umma, baka considering party in ka ce taimako. Amma in an ka ce siyasa ita kuma, to ya ta'allaka ga jam'iyyarka. In mun ka tashi yin taimako na gehen da ya danganci harkar siyasa, muna yi don taimaka ma da ƙarfafa jam'iyyar mu ta PDP. To amma kuma akwai wuraren da kai a ɗan adam musulmi in ka ce za ka yi taimako musamman ga al'umma, to baka kuma considering jam'iyya. To gaskiya fi sabilillahi muna taimakawa beyond party lines, ba PDP ɗaya ba, har oda mutane waɗanda ba 'yan PDP ba ga wani taimako. Yanzu misali in ka ce asibiti ka ce ka kai tallafi, ai ba tsaya za ka yi ka tantance wa ɗan PDP ba ko wa ɗan APC ko wa ɗan ADC misali, ko ka tai gidan marayu ko IDP camps da sauransu. To amma in ka to kana son ka wayan ma al'umma kai, musamman 'yan jam'iyyar ka, kan harkar voter registration ko kai sensitizing nasu kan kyakkyawan shugabanci da sauransu, za ka hita allaka wannan lamarin ga mutanen jam'iyyar ka don su ƙara jaje ware damtse don cin nasarar jam'iyyar ka misali. Going by inda aka fito da ɗan sunan da mun ka yi da tallafa ma al'umma da kuma siyasar da mun ka daɗe muna yi a cikinta, mutane da yawa suna kira na cewa a fito a nemi kujera a yi takara. To kuma muna nan muna shawarwari, kuma muna za mu yi matsaya, kuma za mu bayyana matsayinmu ba da daɗewa ba na karɓa kiran da mutane ke yi na ganin cewa an cancanta a fito a nema a yi takara. Gaskiya ne, ba wasa ba ne, ba ƙarya ba ne.
Jarman Gagi, ya alaƙar ku da sabuwar tafiya wadda muka ga Sanata Tambuwal da kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da wasu tsofaffin gwamnoni da kuma tsofaffin ministoci sun fito a wannan tafiyar?
Alaƙar mu mai kyau ce ta siyasa ƙwarai da gaske. Shi lamari na rayuwa kowane iri ne akwai jagoranci, akwai shugabanci. Waɗanga mutane da ka ambata shugabanninmu ne na tafiyar siyasa, kuma ba zancen PDP ko ADC ba, zancen su ake yi su. Kuma ina mai tabbatar maka wannan Jarman Gagi Community Development Network ta yi matsaya na cewa duk inda Sanata Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Daular Usmaniya ya yi matsaya ya tafi, don Allah yadda muna tare da shi, da ya waiwaya yana ganin mu bayan shi insha Allah. Kuma muna yi musu fatan alheri, muna roƙo Allah ya ɗora su kan shawara da decision wanda shi alheri ga Sokoto da Najeriya gaba ɗaya. Muna tare da su 100%.
Jarman Gagi, akwai wasu bayanai da Aka bayyana cewar wata ta musulunta sanadiyyar wannan ƙungiyar.
Gaskiya ne.
Ya gaskiyar wannan bayani?
Gaskiya ne. To amma kaga irin wannan lamari ai na addini ne, bai kamata mu kawo shi cikin siyasa ba. Wanda duk ya bar addinin Christianity ya dawo ya shiga musulunci saboda Allah ya kamata a ce yayi saboda Allah. Illa dai kawai mu mun based on ɗan tallafi da taimako da muke yi ma al'umma, kamar yadda na gaya maka, tace tana da ra'ayin bayan ta musulunta kuma tana da ra'ayin lalurar mu ta siyasa. To amma mun yi ƙoƙari mu bambanta mata siyasa da addini, kuma gwargwado ana tare da ita, kuma ana yi mata ƙoƙari gwargwado abin da Allah ya taimaka, haka ne.
To ya alaƙar ku take da mata? Kusan wasu na kallon kamar mata suke da mafi yawan rinjaye musamman a layukan zaɓe.
To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan magana da ta fito daga gare ka a matsayinka na ɗan jarida cewa an shaidi wannan ƙungiya. Ai in ka duba, muna yi ma Allah godiya da irin jajirtattun matan da ya ba mu, kuma muna roƙo Allah ya ƙara ba mu wasu mata jajirtattu su shigo cikin tafiyar mu ya ba mu nasara. Amma gaskiya alhamdulillah, haƙiƙa muna da kyakkyawar understanding da tafiya ta siyasa da mata a nan wannan jiha ta mu ta jihar Sokoto.
Ko akwai wani alƙawari da ƙungiyar ta yi wa mata da matasa idan har Allah ya ƙaddari aka kai ga nasara?
Eh, ai ba yabo ba ko alfahari. Hulɗayya ta samu fahimci juna, mun san rayukan junanmu. Ba mu yi saurin ɗaukar kowane irin alƙawali ba. Amma dai alƙawali guda shine ga kowane irin al'amari ka samu kanka, ka riƙe amana, ka yi adalci. Ita amana da adalci in dai za ka yi kwatanta yin ta, to Allah na baka nasara. So ina mai tabbatar ma mabiyanmu mata da matan jihar Sokoto da waɗanda sun yi joining namu da waɗanda ke da ƙuduri na su taho su join na tafiyar Jarman Gagi Community Development Network, in Allah ya so ya yarda, duk wanda ya bi wannan tafiya ba zai da ya sani ba na wannan tafiya, mace ko namiji, domin muna son mu yi ƙoƙari mu kwatanta ya abin da ba a al'adanci ba when it comes to harkar jagoranci da shugabanci, insha Allah.
To Jarma, wani kira kake da shi ga matasa musamman sabbin da ke son su shigo siyasa a halin yanzu da kuma waɗanda ke siyasa wadda bata kamata ba?
To, na farko kiran da nake son in yi ma matasa shine lokaci ya yi. Allah ya sani shekara aru-aru an yi ta gwada abubuwa da yawa, kuma ana nan inda ake ba don komi ba don saboda an bar matasa a baya. To dama ta samu. Duk wanda ke cikin ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network ko wanda ke da ƙudurin ya shigo cikin ƙungiya, to ina kira gare shi ya shigo da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya. Mu muna son mu kawo sauyi da bambancin tafiya ta shugabanci saɓanin yadda aka saba yin ta. So kuma muna roƙon Allah ya yi muna jagora ya ba mu wannan dama don mu tabbatar da ƙudurin da aka gare mu. Amma tabbas wangan lokaci na matasa ne, kuma sai mun ga abin da ya kwance mabuzu naɗi insha Allah.
Ɗaya daga cikin dattawan ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network da ke jihar Sokoto, Sa'in Gagi, shi ma ya bayani kan yadda ƙungiyar take gudanar da ayyukanta musamman a ɓangaren ci gaban al'umma.
Sunana Alhaji Muhammad Sambo Amiru Sa'in Gagi.
Sa'in Gagi, wane matsayi kake da shi a wannan ƙungiyar?
To ni ina zama ina a matsayin kama uba na wannan ƙungiya insha Allah.
Na'am, wato dattijon ƙungiya kenan.
Insha Allah.
Menene taƙaitaccen bayanin wannan ƙungiyar da kuma maƙasudin kafa ta?
Malam Nuhu, a taƙaice, takaitaccen bayanin ƙungiya, ƙungiya ce wadda mun ka zauna mun kai nazari, mun kai hangen nesa, mun ka ga ya kamata mu kafa wannan ƙungiya ba don komi ba don taimakon al'umma da matasa.
Na'am.
So shine sanadiyyar kafa wannan ƙungiya.
Waɗanne ayyuka ita wannan ƙungiyar take?
To Malam Nuhu, wannan ƙungiya manya-manyan ayyukan da take yi shine muna ƙoƙarin mu ga mun koyar da matasa, mun samo musu harkar yi, musamman irin aikin hannu da dai sauransu. Mu tabbatar da mun tabbatar da irin su ma mata mun samo musu harkoki na yi, irin ɗinkin tela, irin sana'o'in hannu da sauransu, da dai ga sunan ban ma san iyakarsu ba. Kai, ina mai tabbata maka wannan ƙungiya shekaran jiya ta yi wani abu na ban mamaki. Akwai wata mata Kiristan ce ta musulunta, kuma wannan ƙungiyar ta zo ta turu wannan ƙungiyar ta musulunta, kuma mun ka amshi ta amshi musulunci. Yanzu haka magana gan nake maka, mun taimaki wannan matat Mun ba ta kuɗi, mun ba su, mun sai mata abinci, mu ba ta don ta dogaro da kanta, kuma ita kanta ta taimaka ma kanta da kanta.
To, Sa'in Gagi, ita wannan ƙungiyar menene alaƙarta da sha'anin matasa kacokan da kuma irin rawar da take takawa ga matasa?
Malam Nuhu, ai wannan ƙungiyar ka sani kai. Misali kila kana gani ko kana ji, in yanzu an ka ce a zo za a yi taro na matasa, kai ba ta batun taro na matasa, duk da nan bakin ƙofar garkar shi Jarman Gagi ka zo, za ka cimma kullum, za ka cimma matasa wurin nan cinjim. To a nawa tunani, Malam Nuhu, in ba a taimaka ma matasa kuma ba a taimakon matasa kuma ba a son cigaban matasa, to shina da wuya ka to kullum kana cimma mutane wurin nan. A nawa tunani fa. To saboda haka ni ina mai tabbata maka ƙungiyar nan wallahi taimakon matasa ta kai bakin gwargwado, maza da mata.
Akwai wasu ayyuka da ta yi musamman na horaswa ko kuma na wayar da kan al'umma?
Kwarai da gaske. Ai na faɗa maka mun horar da matasa don samun musu ayyukan yi. Musamman irin muna kai su a je a koya musu a sana'o'in hannu, irin ɗinkin tela. Wasu mata muna ba su sai musu wake da wata aba da sauransu don harkar ƙosai, me yake suna, ƙosai ko kuma irin ƙwai da ƙwai da sauransu da sauransu. Babu abin da ga ƙungiya wallahi ba ta yi. So alhamdulillah, ni shina ɗaya daga cikin abin da ya sa mun ka zauna mun ka jaddada da ƙungiya saboda irin taimakon da mu haka tana yi.
Sa'in Gagi, wannan ayyukan da ƙungiyar take yi, ya alaƙarta da siyasa?
Alaƙar ta da siyasa akwai shi ƙwarai kuma da gaske. Abin da ya sa nace ma akwai shi, ba komi ya samu alaƙar siyasa za ta shigo a ciki ba. Saboda ni, saboda muna son mu ko da yaushe mu ga ci gaban matasa. So yanzu, Malam Nuhu, in ka duba siyasar mu ta Najeriya gabaki ɗaya, ba matasa ka mulkinta ba, tsohi na ka mulkinta. Abin da muna son a washe gari yau kila shugaban ƙasa ya zama matashi na ɗan shekara 40 ko shekara 50 misali. Malam Nuru, gwamnonin mu in ka zo sai ka zo ka cimma da bakin shekara 60 na abin da ya sama, Malam Nuru. So kaga ya kamata a ce duk abin da annan mun zaƙul matasa, mun taho mun tura su su je su nemi takarkarin da ya kamata su yi don mi, don ci gaban su. So shi na ɗaya daga cikin abin da ya sa na son in tabbata ma lallai tana da alaƙa da siyasa ƙwarai da gaske, Malam Nuhu.
To a halin yanzu da ƙungiyar take da alaƙa da siyasa, ko akwai wani wanda ya tsaya takara ko kuma akwai wasu 'yan takara a ciki?
Ƙwarai da gaske, Malam Nuhu, akwai 'yan takarkari da dama cikin wannan ƙungiyar. Akwai ma wanda mun ka sani insha Allahu babbar kujera ta jiha. Amma dai bai bayyanar da kai ne ba sai lokaci
Wace kujera ta ita wannan kujera?
Ni dai na faɗa babbar kujera ta jiha.
Duk da haka ai ka ga mabiyanku da kuma masoyanku da sauran al'umma na buƙatar su san wace kujera ce.
To insha Allahu kujerar gwamnan jihar Sokoto. Da yadda Allah, da yadda Allah muna da mutum guda wanda muka son mu tsaye ya tsaya takarar wannan kujera. Da yadda Allah.
Masha Allah, duk da wannan aikin ƙungiyar taku ta JCDN, wasu na ganin kamar yankin Sokoto ta kudu da ta arewa ɗai take ayyuka. Ya wannan kallon yake a gare ku?
Wallahi Malam Nuru, Malam Nuhu, ga ƙungiya tamu ina mai tabbata maka ba Sokoto ta kudu ko Sokoto ta arewa ba ce. Gaba ɗaya 23 local government babu inda ba mu da members. Babu inda ba mu da members waɗanda annan muna shiga lungu da saƙo na taimakon al'umma, musamman matasa. To fatar ta, Malam Nuhu, babu abin da a fatarta shine muna fatan mu ga Allah ya gwada mana yau ko gobe ko jibi, in Allah ya gwada mana mu tabbatar da mulki na jihar Sokoto ko shugabancin jihar Sokoto shine hannun wa ƙungiya insha Allah. Shi a fatan mu ya zan cikin 'yan ɗiyan waɗanga ƙungiya ya zama gwamnan jihar Sokoto.
Mafi yawanci tafiye-tafiye na siyasa ana cewa sai da mata. Wani tanadi ita wannan ƙungiyar ta yi wa mata?
Ai ƙungiyar ina tabbata maka kila duk jihar Sokoto ba a taɓa ƙungiyar da adda mata irin waga ƙungiya ba. Kuma sanadiyya irin taimakon da sun kawo sun haga ana wa mata. Shi na ɗaya daga cikin abin da ya sa ya kawo mana mata. Mallam. To abin da zan rufe mu da shi, Ubangiji Allah shi ba mu nasara bisa ga ayyukan da mun ka ɗauko na alheri zuwa ga matasa. Na roƙi Allah da asarki Allah ka shige mana gaba.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV Najeriya. Nuhu Abubakar Dambo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin sharuwan Amhar TV da ma labaran duniya a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa.